Ina tare da Alhaji Isa Tafida Mafindi Yariman Muri, wanda watakila ina jin jama'a da yawa sun kwan biyu ba su ji daga gare shi ba ko mu tattauna ba. Yariman Muri, wai ina ka shiga ne? Kamar kayi layar rana an kwan biyu ba a jin labarinka.
Nasiru El Hikaya, Najeriya kayan hanji ne. Kana ɗaga gefen nan kana rataya, ɗaya gefen kuma na ja a ƙasa. Don haka wani lokaci sai mu dakata, mu baiwa mutane dama su bi abubuwan da muka faɗa, kuma su ga alkawuran da wa'inda suka nemi mulki a wajensu suka faɗa, su ga guda nawa aka cika. Sannan mu ko mu dawo mu sake duban menene ya sa alkawuran nan ba sa iya yiwuwa. Me ya sa mutumin Najeriya idan ya ɗauki alkawari, ya rantse da Allah da Annabi, ya rantse da Alkur'ani, ya rantse da Bible, ya rantse da dodon garinsu, sai zama yana da wuya ya dawo ya cika wayannan alkawura? Sannan kuma mutumin nan lokacin da zai yawon neman siyasan nan, zai je gida-gida, zai je zaure-zaure, zai tafi gidan da ake shan burkutu, zai je hotel. Duk local government 774 da state 36 da FCT, da wuya ka sami jihar da wani bai zuwa bai je ba, daga senator, House of Rep har zuwa president. Kuma dukkansu lokacin da suke zuwa ba su da ɗan sanda, ba su da SS, ba su da soja. Me yasa daga cin zaɓe sai su diro da wa'annan jami'an tsaro, su kwashe su daga tsaron jama'a, su kwashe su daga ajiye ƙasa ta zauna lafiya, su dawo da su a jikinsu? Yau muna da ɗan sanda bai kai 400,000 ba, amma kusan 200,000 suna gadi manya. Sun bar sauran daga wanda ba su lafiya sai wa'inda yunwa ta ɗan razana su, su da aka bari su lura da duk sababin da yake tashi a ƙasar nan, gasu nan birjik.
Yariman Muri, kafin ka yi nisa, watakila bari in sake dawo da tambaya ta. Mutane da yawa sun sha tambaya cewa ina ka shiga ne, kamar ka ɓace ne, ba a jin bayananka a kafafen labaru sosai.
Ban ɓata ba, Allah ne jarrabe ni da rashin lafiya, wanda kuma wannan abu ne da mutum aka taimaka maka don ka yi wa kanka hisabi. To ni ma na sami wannan jarabawa, na sami ciwon ido, kuma na sami ciwon diabetes, wayanda duka biyu kuma na ɗauka Allah ne ya kaddara mini, kuma na bi hanyoyin zamani da na gargajiya da sauransu, kuma da ikon Allah na warware, na sami lafiya fiye da yaron da yake shekara 25. Yanzu abin da ya rage kawai mu ga menene za mu yi mu gera Najeriya.
Yawwa.
Mu sake ajiye ta a turban da muke tunani, turban da jama'a suka fito kwansu da kwarkwatarsu, muka musu tallan Buhari suka zaɓe shi. Za mu sake buɗe chapter ko za mu sake buɗe wani dandali wanda za mu ba mutane haƙuri abinda bai faru ba. Sannan mu tuntuɓi manya, mu tuna musu cewa siyasa ba gaba ba ne, in je Waziri, Allah ji rai. Ka san babban bare komai rashin hankalinsa ya san Waziri dattijo ne.
Yawwa, to Alhaji Isa, na san ba za ka rasa jin abubuwan da suke faruwa a ƙasa ba yanzu, musamman ma abubuwan da suka shafi tsaro, abubuwan da suka shafi manyan hafsoshin rundunonin tsaron Najeriya, abubuwan da suka shafi jam'iyyar APC mai mulki, abubuwan da suke faruwa, sai ake ganin kamar ma an fara kamfen na 2023 ne, tun ma a ce ba a gama shekara ɗaya da wannan sabon mulki daga zaben 2019 ba.
Nasiru El-Hikaya, siyasa Bayi da ran da za a ajiye a ce wannan an gama 2019, ana jiran 2023. Siyasa abu ne da yake kaman toilet paper a hannun baby a falo, yana juyawa ne kawai yana warware shi. To a ciki muke. Kuma abin da ke faruwa a ƙasar nan, wanda muke mutane suke holo jami'an tsaro, jami'an karewa da wannan da wannan, ina ƙara ba mutane haƙuri cewa tsaro fa ba aikin soja kawai ba ne, ba na ɗan sanda ba ne, ba kai ba na jami'an tsaro ba, tsaro na kowa da kowa ne. Dukkanmu mu yi niyya, mu fidda kanmu, mu je mu yi kunutu, mu yi raka'a biyu. Wanda suke da ƙarfin baya su yi kiyamun laili da dare, a koma Allah, kowa ya yi wa kansa hisabi. A zamana a Najeriya har abubuwan nan suka yi taɓarɓarewa har suka kai wannan matsayi, menene na yi don ga abin nan bai ci gaba da faruwa ba? Bi iznillahi, insha Allah, Ubangiji zai karɓi kukanmu, zai karɓi tubanmu. Ba da zaman lafiya aikinsa ne. Ubangiji bai taɓa cewa musulmi ko wani ɗan adam ya cire tsammani daga rahamansa ba. Kullum rahamansa na zuwa. Don haka kada mu tozalta wa'inda muka ɗauka muka kai su, suka ba da rayukansu, ana harbe su, ana kashe su, yaranmu ne, ‘yan uwanmu ne. Mu musu addu'a, mu fito kuma da ƙwanmu da ƙwarkwatanmu. Na gaya maka, duk wanda ka ga ya fito ya ce yana son ya yi sata, ba yana son ya sata ya je shiga fursuna ba ne, dole ne za ta kai shi fursuna. In zai sata jin daɗi yake so ya je ya ji. To a hana wuraren jin daɗin nan, a hana hanyar samun kuɗi ya yalwata a ji daɗin nan, kuma a soma daga manya. In ba an soma daga manya ba, to ba za a iya jan ido ƙanana su ji tsoro ba. Ba abin da zan ce wa ɗan Najeriya banda ina gaya masa Allah ya ba mu shugaban ƙasa wanda yake mai haƙuri, mai gaskiya, mai cikakken tarbiyya, amma yana bukatar mu roka masa Allah ya zama mulkinsa ya zama yana da sa'a. Don duk abin da kake mulki in ba roƙo ya haɗu da sa'a ba, ɗan kankanin abu sai kawo miskila. Miliyon 200 mutane, abin da yake faruwa ana kuka bai shafi miliyon 5 ba, amma bai kamata ya faru haka ba. Don haka wannan abu ne da ya kamata duk wanda ya shirin lura da yadda za a zauna lafiya. Kuma Allah ya ba mu shugaban ɗan sanda wanda ya ce mu fito da mutanenmu mu yi community police. Don Allah ina roƙon ɗan Najeriya, musamman ma ɗan Arewa, community police na a soma ɗauka daga professors a universities har wa'inda suka zamanto sun yi ritaya, generals na soja suka yi ritaya, har wa'inda suka zamanto suna kamun kifi na Argungu, don mutum zai iya toshe hancinsa ya yi awa 4 yana cikin ruwa. Don Allah in ɓarawa ya zo kan ruwa ba zai iya kama shi da hannu ba. Kuma ina roƙon 'yan uwanmu Fulani a rage sai na rama, a rage zuciya. Idan abu ya same ka, ka buga shanu ka je ka sayar, ka zama kai ma ɗan ta'adda ne, ko ɗan kidnapper, ko ɗan banditry, Ko dai ɗan wani abu dai wanda bai zamanto al'adarmu ba. Don Allah kowa ya koma ruga, a zauna da dattabai, a karanshi kulhuwa, falaki da nasi, a mayarwa zuciya wa Allah, a bar masa ramako, zai iya rama maka duk abin da ya same ka, Allah zai rama maka.
Domin ci gaba da sauraron shirye-shirye masu ƙayatarwa, ilmantarwa, sai ku kasance da Voice of Arewa VOA a duk inda kuke. Kuna iya kasancewa da Voice of Arewa a shafinta na YouTube da Facebook. Sai ku rubuta Voice of Arewa VOA. Kuna iya karanta labarai da ɗumi su ta shafinmu na yanar gizo www.voiceofarewa.ng. Za ku iya tuntuɓar mu a adireshinmu na imel kamar haka: voiceofarewa3@gmail.com ko a lambar waya 09024421216.